Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 64. Jaka ta amsa ya buɗe fiddo biro da littafi da ke ciki ya jefa wa Baleru. Duk da halin da yake ciki haka ya ɗauka ya rubuta masa adres ɗin. Yana share hawaye da sauke numfarfashi ya ce, "Oga, gidan akwai matakan tsaro sosai. Hanyar da za ku iya fito da cikin sauƙi ita ce kiran masu tsaronta da waya Alhaji Kokino." Uffan bai ce masa ba, sai ma waya da ya kira mintuna kaɗan sai ga ɗaya daga cikin masu tsaron gidan ya shigo. A daƙile ce, a cire masa bullet ɗin a tsaye da jinin. Da girmamawa ya amsa da yassa. Hannuna ya kama kawai muka fice. Sai bin sa nake da kallo da ɗimbin mamaki. Ban taɓa zaton tsaurinsa ya kai haka ba. Ni kam tsoro ma yake ƙara bani yanzu. Sai da muka fara tafiya sannan ya yi magana hankalinsa na kan tuƙi. Tunaninmu na samun wayar Kokino yana kan hanya. Wannan tsoron da tausayin naki kuma dole ki cire shi dan aikinmu baya buƙatar sa. Kallonsa ne sai na ga ba ni yake kallo ba. Ya ma fuske abinsa tamkar ba shi ne ya magana ba. Ni ma ban ce komai ba, amma sai juya lamarin nake a rai. Sai ka ce a cikin fim? Kai, anya ko ban sako kaina inda ya fi ƙarfi na ba? Wani ƙarfin zuciya ai sai maza dole. Da wannan tunanin a raina muka iso waje saɓanin station da ni tunanin za mu koma. Fakin ya sannan ya ɗauki waya ya kira. Inda ya kwantar da murya tamkar ba shi ne ya gama hargagi yanzu nan ba, sai ya bani mamaki. Jin kuma da mace yake magana dan a hands free ya saka, sai na ji wani abu ya dunkule min a ƙirji na takaici. Kin kallo na ya ci gaba da wayarsa. Kiran da ne miki yanzu ai ya tabbatar miki ban manta da ke din ba. Cike da yanga daga cikin waya aka ce, kai dai kana son kare kanka. Shekara 5 ai ba kwana 5 ba ce. Baki na ga wani taɓi ya ɗauke kai kamar yana gabanta. A zahiri kuma sai ya sake kwantar da murya da faɗin. Tam, na yi laifi, amma ni ma bana ƙasa ai. Yanzu ma dai akwai wani taimako da zaki min akan dadinki. Ta ce to yanzu na fahimci dalilin kira, tunda ba taɓa kira na kai ba. In ma na kira baka ɗagawa. Ya faɗa ba tare ya bata amsa zancen nata ba. Yanzu dai ba za ki min taimakon ba na nemi wani? A haba, kai ma ka san ba zan iya ba ai. Ko karin gidanka ka aiko da buƙata ai zan biya masa balle kai din da kanka. Yayi, ya faɗa a taƙaice, sannan ya ci gaba da faɗin. Wani kulli da ake son madadin ki muke son kwanciwa ba tare da ya sani ba. Dan haka muke son ki ɗebo mana dukkanin wayoyin shi a daren yau. Zuwa safiya insha Allah za a dawo miki da su ki maida masa ba tare da ya sani ba. Jim tai alamar tunani kafin ta sauke numfashi da faɗin. Tab, wannan aiki bai girma ba kuwa je. Dadi fa ko mummy bai bari ta taɓa masa waya balle mu. To ta ina ma zan fara haka? Inda za yi ɗinki ya kamata ki yi tunani. In ba haka ba komai zai iya faruwa da shi. Idan kuma kin zaɓi kuma iya faran akan ki ba da haɗin kai a taimake sa kafin ya faru to babu damuwa, sai an jima. Da sauri ta ce a'a, tsaya tsaya tsaya. Ka bani lokaci zan je ne tunani nan da magariba. Idan da yiwuwa hakan zan turo maka sako. Dan matsalar shine ka san shi business yake, komai dare kuma amsa waya yake yi. To ta yaya za a ɗauka har sai zuwa safiya a maido shi bai fahimta ba? Ki dai yi ƙoƙari mu gani. Shikenan sai ka ji ni. Ita ya yanke wayar tare da juyawa ya kalle ni. Ɗauke kaina ne gefe ba tare na ce komai ba. Shi ma ɗin bai ce min ba. Sai ma sallamar na ji ya sake alamar wata wayar. Kiran Oga Hafiz ya kan yi musu Jabir magana su zo sami mu a ofis ɗin da aka buɗe na karɓar masu kes ɗin fyaɗen nan. Dan yana da buƙatar sanin komai a yau ya fasa gobe. Amma kafin nan su fara turo su Ummi sannan kafin su su biyo bayan sanan da mintuna 30. Duk da abin ya ba mu Hafiz ɗin mamaki sai bai tambayi dalili ba, ya amsa masa da to kawai. Dan ya san zai musu bayani. Ya kamo hannuna cikin nashi tare saka ɗayan hannunsa ya juyo da fuskata gare sa. Na matan ne ya motsa, ya yi magana gab da fuskata yana wani ɗage min gira. Fuska da ɗan ɓata na ce, me yana mata? Kishi mana, ya bani amsa da lakace min hanci. Ban san da murmushi ya subuce min ba na ce, ni dai ai ban faɗa ba. Ai shi ba sai an faɗa ba, a fuska ake gano ku. Mintsinin sa ne a hannun da yake murza min cinya. Ya ɗauke da sauri na faɗin, ouch, muguwa. Dariya na ƙirƙire da ita, dan yanda ya da fuska kamar wani ƙaramin yaro. Murmushi jiya yana kwantar da kansa a kafaɗarta da lumshe idanu, dan dama so yake ga ta dawo cikin walwalarta. Babu jimawa sai ga su Zuhura sun iso, caye na fita na same su mu shiga wajen tare. Shi zai jira su Oga Aliyu. Ana can ana shan soyayya an bamu, cewar Ummi sanda na iso inda suke. Yaran ki ne, na faɗa ina mata gwalo. Dariya su Zuhura suka sanya mana, Ummi kuma ta ce, fari kal, mu ma ai tana tafa gare mu a lokacin wasu sun tsufa. Ko kuma mun zama gwanaye ba, na bata amsa ina mangare ƙeyarta. Yanayin yadda aka tsara wajen ya burge ni sosai wallahi, ga matan su Oga Jabir suna ta aiki tuƙuru. Gaisuwa muka cikin girmama juna suna tsokana ta, wai har mun dawo daga honeymoon din? Dariya kawai ne ban ce komai ba, muka rungume juna da Amina ina tambayar ta ya mama da yaya Sule. Babu jimawa da zaman su boss su ma suka shigo. Bayan an yi ɗan gaishe gaishen juna, matar Jabir da ta kasance shugaba ta fara mana jawabin ci gaban da aka samu, musamman ma ni da boss da ba mu san yadda ake ciki ba. Ƙasar nan dangane take da cases da matsalolin fyaɗe. Wasu sun ma kai kotu amma rashin gata ya sa an watsar da shari'o'insu. Daga baya an saki waɗanda suka aikata laifin, wasu ko tsoro ma ya hana su fitowa su faɗa. A yanzu haka muna da ƙararraki kusan 73 cikin kwanaki 16 kacal da shelanta ƙungiyar. Mun gama bincike akan 21 kamar yadda muka sanar maka. Mun tabbatar da gaskiyarsu kuma har ma mun sa an kama wasu daga cikin masu laifin. Wasu kuma muna kan fakonsu. Sai case 14 masu kamanceceniya da irin wanda muke nema. Kai jawar ki ta jinjinawa yana jin daɗi da ƙaunar abokan nasa. Ya ajiye fayil ɗin hannun nasa da matar Hafiz ta bashi yana gyara zama. Wace shawara ce da ku yanzu akan 14ɗin da muka samu? Don kun ga idan muka haɗa da bakwai ɗin da ke ƙasa sun zama 21 kenan. Aliyu ya ce haka ne. Ni dai ana ganin shine mu fara bincike akan gidajen da abin ya faru.
Dan abin da zai baka mamaki da ɗaure kai, waɗanda abin ya faru da su duk 'ya'yan masu gidan ne, ko 'ya'yan 'yan uwa, kuma babu gidan talaka. 'Ya'yan talakawan da tsotsayin ya hau kansu duk masu aiki ne a gidajen. Shawarar ka ta yi, Aliyu, yanzu za mu rarraba yaran nan cikin ofisoshin waɗanda abin ya faru a gidansu a gobe idan Allah ya kai mu. Kowace za ta lura mana da abu biyu. Na farko zobe, na biyu sana'ar mutumin ko aikinsa. Duk kai muka jinjina masa na gamsuwa. Daga haka aka fara ɗan tattaunawa, muka fito bayan an damƙa wa kowa aikin da zai yi. Bayanan da dattijan nan na tashar garin su Yimba ya kawo masa ya yi daidai da dukkanin hasashen ji. Abin sosai ya ƙara bashi mamaki da tsoro. Babban mamakinsa shine menene alaƙar Hajiya Safara umaman yara da gidan Alhaji Kokino tunda a gidansa ta fara aiki? Sannan menene dalilin da yasa ta turo masa Gimba? Bibiyar rayuwarsa take bisa umarnin wasu koko umarnin kanta ne? Malam Shehu shine ya haɗa shi da Gimba lokacin yana neman direba. Dan Malam Shehu shine direban da aka fara nemo masa, kasancewarsa shi mutum ne da bai san tuƙi. Kasancewar ya gansa babba ya ce a canza masa da yaro. Dan baya so ya ga babban mutum mai shekaru kamar na mahaifinsa a ce yana aiki a ƙarƙashin sa. Gudun wata rana kar wani dalilin ɓacin rai ya shigo ya aikata abin da bai dace ba a gare sa. Haka Malam Shehu ya kawo masa Gimba a cewarsa ɗan garin su ne, shi kuma sai ya samu Malam Shehu wani aiki a gidan gonarsa wanda ba zai wahala ba. To yanzu dai shekarun Malam Shehu kusan 4 kenan da rasuwa. Dan shekara 3 da wasu watanni kaɗai yana aiki a gidan gona. Allah ya masa rasuwa, dama yana da hanta. Hannun da ya tallafe kansa da shi ya janye yana furzar da huci. Yanzu idan ya ce zai je garin su Gimba yamma ta yi. Ya kalli agogon da ke tsintsiya hannunsa ya ɗan limshe idanu. Lokacin ma tashi ya yi. Yana so su wuce gida da wuri ko dan Bilkisu, ga kuma aikin da yake son su yi ma a gidan. Ya ɗan fara tattare kayansa ake nokin ƙofar, ba tare da ya kalli wane ne bai ba da izinin shigowa. Kamshin turaren ta ne ya sa shi ɗaukowa ya kalli ƙofar. Kallo ɗaya zaka mata ka fahimci a matuƙar gajiye take. Ya ɗauke idanunsa yana murmushi a ransa. Takardun hannunta ta ajiye bisa teburin nasa tana faɗin, "Barka da yamma sa. Yarinyar nan kin fara raina ni wallahi." Ya faɗa yana tura takardun da ya haɗe da briefcase ɗinsa. Bili da ke ɗan murmushi ta ce, "Rufa min asiri, ina ni na raina shugabana." Bai ce kuma bai ɗauki takardar da ta ajiye ɗin. "Oga Hafiz ne ya ce na kawo maka." "Na menene?" "Oga Hafiz ne ya ce na kawo maka saka hannu. Ya ce dan Allah yanzu yake so." Rufe fayil ɗin ya yi ture gefe. "Wallahi ku bani na gaji. Sai dai bari sai idan Allah ya kai mu gobe, dan ni kam na ma tashi." Agogon hannuna na kalla sannan na kalle sa. 5 da minti 9 fa. Kuma babu minti 9 ni ba zan yi ba. Ki je ki shirya mu wuce. Idan kuma na baki a nan to. Bata fuska ne ba tare na ce da shi komai ba, na juya zan fita. Har na kama ƙofar da zan buɗe na tsinkaye muryarsa yana faɗin, "Haba wa yarinya, ba dai gida za mu ba? Za ki yi min bayani ai." Idan na lumshe da buɗewa a lokaci guda, kafin na ɗan juya na kalle sa. To na ma fasa banka, gidan Umma zan je na kwana. Da hanzari na buɗe ƙofar na fice ganin ya taso. Sai da na tabbatar na sauka ƙasa sannan dafe ƙirjina da sauri ina murmushi. Juyawa ne na kalli sama sannan na bar wajen zuwa ofis ɗin Oga Hafiz don na sanar masa abin da ya ci. Muna shigowa gida ana kiran sallar magariba, ɗakin sai na fa ma na nufi nawa. Wanka na fara yi sannan ne sallar magariba. Bayan na idan na zara doguwar riga kawai na fito. Kicin da nufa don na duba abin da zan samu mana. Kasancewa ya faɗa min Sadiq ya yi cefane da rana. Ina fara ƙoƙarin ɗora abu mai sauƙi da ba zai takura mana ba ya shigo kicin ɗin. Kallon sa ne da masa sannu, ya amsa yana mai kallon agogon hannunsa. "Mima, bara na je yarinyar nan ta gida ni, ina ga an dace." Na ce, "To Allah ya tabbatar da haka, sai ka dawo." Matsuwa ya sumbaci goshina da faɗin, "Amin, na gode, sai na dawo." "Allah ya tsare," na ƙara faɗa ina mai da hankali na ga aikin shi kuma ya fice. Dawowar mu gidan sai tunanin ganin wallet ɗin ɗazun ta sake dawo min cikin rai. Ina aiki ina sake juya al'amarin. Da yake aikin ba wani mai yawa ba ne, dandanan na kammala. Na tanadi abin da za mu yi breakfast da shi, da na tashi sai haɗawa. Shirya namu abincin ne a dining, na saka hijabi, na fita na kai ma mai gadi na shi, sannan na dawo ni sallar isha'i. Na gaji, hutu kawai nake buƙata, amma yaya na iya? Gaskiya akwai wahala ga mace mai aure a ce kuma tana aiki. Yanzu mu biyu ne kawai fa. To ina ganin gaba yaya sun ƙaru kuma fa. Na tabbatar ba kowanne namiji ba ne zai iya juriyar da mu mata muke yi wallahi. Ki duba da sun dawo aiki wanka kawai za su yi su ci abinci su huta. Mace koko ta dawo din wani sabon aiki ne za ta taras. Har ma shi kansa ya ƙara mata da wani a bayan fage. Hakan ko ba zai hana ta sammakon tashi da safe ba. Mata ko din na daban ne. Idan na ce daban ina nufin daban a duk lungu da saƙo na duniya. Allah ya ƙara muku martaba da kwanciyar hankali a duk duniyar da kuke. Bai shigo gidan ba har 9 saura, lokacin har ma na ɗan yi baccin wasu mintuna a falon. Jin ana shafa min kai na buɗe idanu a hankali, cikin nasa suka shige. Yana tsugune gaban kujerar da nake kwance. Hannunsa ɗaya a suma kaina, ɗaya riƙe da hannu da ɗora saman ciki. Murmushi ya min, nima na maida mishi da martani. Cikin muryata da ta ɗan sirka na ce, "Sannu da dawowa." Kan shi ya ɗaga mina mai lumshe idanunsa, kafin ya tura yatsunsa cikin gashin kaina da faɗin, "Ya kamata a yi makan nan kitso zinare na, kar ya zo ya lalace a min asara." Na ɗan jinjina kaina ina murmushi da yunƙurawa zan tashi. Taimaka min yin na tashi zaune sosai. Sai da na zauna da kyau sannan na ce, "An dace?" Ni kaina yadda ne magana cikin kalan tausayi sai da na ba mu kaina dariya. Yi murmushi shi ma yana miƙewa tsaye da zama kusa da ni. "Idan kika koma kalar tausayi sai ki zama wata salaha da ke." La, to ni ina da tsiwa ne? Eh mana, sai mutum ya zauna da ke yake ganewa ai. A nesa ba a gane fitsararriya ce. Na ce, "Allah kana gani." Ni ma Allah kana gani. Ya faɗa da dungure kana da ɗora min ƴar ƙaramar jaka saman cinyata. Da ya jakan ne, ganin wayoyi huɗu a ciki ya saka ni jin wani ɗanyen farin ciki. Ban san sanda na rungume sa ba ina dariyar jin daɗi. Shi ma rungume ne yana dariyar.
Ɗaguwa ne da sauri cike da farin ciki na ce, "Kai, amma ta yi ƙoƙari wallahi. Ya aka yi ta samu mana?" Ai dama na san za ta ɗauko su. Yanda yarinyar nan ta mutu a kaina, ko Alhaji Kokino na ce ta sato za ta sato min. Uban nata? Sa wasa yarinya. Ni fa nan farin jini ne da ni, gara ma ki dinga lallaba ni. Yi magana yana miƙewa. Sai da ya je dining sannan ya juyo ya kalle ni. ‘Yan mata, ko dai kina kishi ne? Baki na taɓa ina miƙewa ni ma bayan na mai da wayoyin jakar. Ganin na basar shi ma sai basar da zancen. Tunda muka kammala cin abinci muka koma falonsa, a ƙasa muka baje. Shi ne yake binciken wayoyin ɗaya bayan ɗaya, ni kuma ina copy ɗin komai zuwa cikin laptop ɗinsa. Yana yi yana rubuce-rubuce. Kasancewar dama tun daga can ta saka wayoyin a airplane mode, sai babu wani kira da ya sake shigowa ciki. Dan kallonsa ne na ɗauke kai. "Boss." Hmm? Ya amsa ba tare da ya ɗago ba. "Wai baka tsoro ya sa a bibiyo wayoyin nan ne? Na ga fa komai yin sa kake hankali a kwance." Shiru bai amsa min ba, sai kusan mintuna 2 sannan ya aje biron da yake rubutu, yana miƙo min flash. Ba sai mai wayoyin yana duniyar da yake ba zai sa a bibiye su? A tsorace nace, "Kamar ya? Kashe su kuka yi?" Yanzu kam sai da ya kalle ni sannan ya ɗauke kansa. Ki fa wani lokacin mashiririciya ce, me yana kisa a nan? Gani ne za ta ba mu matsala, dan ta kira ni akan ita ta rasa ta yadda za ta yi tunanin ɗauka. Shine na ɗora ta bisa keken ɓera. Na saka aka kai mata maganin barci mai ƙarfi, ta saka masa aleman da yake fara sha kullum idan ya shiga gida. Na kuma ƙara mata allura. Kasa janye idanuna ne daga gare sa, hatsabibancinsa kawai nake jinjinawa a raina. Boss daban ne akan dabaru da ƙwazon aiki. Dole ne kana tare da shi ka ringa koya kai ma. Ɗauke kaina ne da ci gaba da abin da nake yi. Muna tsaka da aikin wayarsa ta yi ringing. Yanda na ga ya ɗauki waya a ringing ɗaya babu wani ɓata lokaci, ya saka ni kallonsa da mamaki. Wani lokacin ma da za ga ana ta kiransa ya share wayar. "Mun kai kun isa ne?" "Eh boss, gama a cikin unguwa kusa da gidan ma." "Okay, ku saka masa wannan rigar bom ɗin, ba shi wayar." "Okay sir, gashi." Balle da duk ya zama wani kalar tausayi ya amshi wayar. Cike da ladabi ya sallama, cikin kakkausar murya je ya ce, "Idan ka ga dama ka ci amanar mu, idan ka ga dama ka yi aikin da zaka ceci ranka. Wannan bom ɗin da kake gani a tashi ɗaya zai tarwatsa naman jikinka, ko kalar ƙashinka ba za a gani ba balle kai ɗin." "Oga, dan Allah kai min rai, komai kake buƙata zan yi shi." "Ya rage naka," Jawad ya faɗa yana yanke kira. Kwamfuta ɗin da ya haɗa a saman tebul tun ɗazu ya kunna, ya koma saman kujera ya zauna, ya jona wayarsa jikin USB, sannan ya daidaita murya Alhaji Kokino da mai gadin gidansa ya mana recording. Cikin wayoyin da ya zo da su ya ɗauki ɗaya, ita ma ya haɗa ta da kwamfuta ɗin sannan ya kira. Ni dai ina ta aiki na kuma ina kallon sa lokaci-lokaci. Da ni ya min nuni da na zo, matsuwa ne gare sa, ya miƙa min mouse ɗin kwamfuta nuna min yadda zan yi da zarar an ɗaga wayar, saboda muryar Alhaji Kokino ya zama ita suke ji. Kaina na jinjina masa, ya saka abu a kunne sannan ya kira wayar. Bugu biyu aka ɗaga, cikin wata buɗaɗɗiyar murya aka fara gaisuwa da tsantsan ladabi. Amsa wani je yi da salon da ba nasa ba, kafin ya fara magana cike da tsumewa. "Yaron da ya kawo matan nan, gashi nan na turo sa da wasu yara su uku za su ɗauke ta." "To amma oga, ya kuma za ka canja shawara? Ɗazun fa ba haka muka yi da kai ba. Wai me yasa kuke ta canza mana aiki ba kamar yadda yake a baya ba? Kawai saboda sakacin mutum ɗaya, gaba ɗaya ya sa komai sai rushe mana yake neman yi a ƙungiya." Kallon juna muka da boss, ya ƙara tsaurara muryarsa da gyara zaman abin da ya ɗaure wuyansa da shi. "Sabon yanka, kai ma ka san muhimmancin sa ai a gare mu. Amma ka ajiye wannan magana, za mu yi ta wajen taron ƙungiya na ranar bauta. A ba su matar dai, idan akwai matsala ne za su canza mata wajen zama ne." "To babu damuwa oga, sai sun ƙaraso." Ya yanke wayar da sauri na kunce ƙyallen wuyansa da sauke da nauyin numfashi. Saurin mika masa ruwa ne, ya amsa ya sha na lumshe ido da murza wuyansa. Sai kuma ya ɗauki wayar sai tura masu mun kai sako akan su je komai yayi. Daga ni har shi kowa juya zancen ƙungiyar nan da sabon yanka ya faɗa muke yi a ranmu. Ya kalle ni yana miƙewa. "Me kika fahimta da zancen Samima? Suna da wata ƙungiya daga ji kuma ba ta alheri ba ne. To amma wane ne ya ɓata musu aiki? Ni ma wannan shine tambayar ta." Maganar gayan ta sake ɗarsa min abubuwa a cikin raina da yawan gaske, kuma insha Allah sai mun binciko su. Ina da tabbacin duk wani wanda muke buƙatar samu a dalilin bibiyar numbers ɗin da ke cikin wayan nan za mu same sa. Tsabin munafunci babu wanda ake saving ɗinta da sunan mai ita. Yanzu dai mu jira dawowar su da maman yara. Insha Allah daga nan zuwa asuba na san za su shigo. Kaina na ɗaga masa, jikina duk a sanyaye. Dawowa ya zauna muka karasa aikin, kusan 11 muka kammala. Muna cikin tattare komai mun kai ya kira ya sanar mana yanzu hakan sun ɗago hanyar dawowa. Amma gaskiya maman yara na cikin mawuyacin hali sosai. Dan ainihin da take ciki su da farko ma sun zata ba ta numfashi. Sai daga baya suka fahimci tsabar wahala ce da azabar da ake gana mata. Hankalinsa tashe ba su umarni akan su gaggauta tahowa kawai, su kuma ringa mata addu'a suna tofa mata. Mun kwanta ne kawai ba da muna tare da nutsuwa ba. Duk bayan wasu mintuna sai ya kira su ya ji suna ina ne. Bacci gaba ɗaya ya ƙaurace mana a idanunmu. Ba mu sami 'yan nutsuwa ba sai da suka iso kusan ƙarfe 3 na dare. Likitan da zai duba ta iso wasu kawai yake jira. Don haka suna isowa ya duƙufa kanta, kamar yadda suka kira su a video call muka ga komai. Mawuyacin halin da take ciki sai da na yi kuka don tausayi. Duk da a yau ne na fara ganin ta. Shi kansa ajiyar zuciya kawai yake saukewa a jejjere. Bacci ya sace mu ne kawai kasancewarsa gwanin iya sata, amma ba don mun shirya kwanciyar ba. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Ina kuma mai ƙara baku haƙuri kamar yadda na saba, domin kuwa tabbas abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Hatta kai matakin da labari kawai sai sanda aka gan shi. Ina da iyakacin bakin ƙoƙarina in ga na kawo shi komai dare, amma kuma wataran hakan ba ta yiwuwa.
Wanda ganin irin tangarɗar da ake samu shi ya saka ma na daina yin alƙawarin cewa gobe labari zai zo. Kawai idan Allah ya bani ikon kawo shi, zan kawo shi. Da fatan za ku ci gaba da yi min abubuwa har da abubuwa za su daidaita. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.